Adala yau abin da ya yi, ya raba mu da wanke kasa, ya raba mu da sharan fage muna neman rauno, ya raba mu da talauci. Ba wanda ya taba faranta mini rai irin wannan chairman dinmu Dan Adalan Dass.
Gaskiya muna roƙon mai girma gwamna, yanda ya haska ya ja ya kawo mana shi, muna roƙo in ma ba da ba su dama a wasu ƙananan hukumomi su yi takara ba, muna roƙo mai girma gwamna, mu ciyaman ɗinmu kenan, insha Allahu Rabbi.
Yau kan gaskiya ciyaman ya mana abin da ba mu zata ba, kuma al'umman da ba mu da bakin magana ma ciyaman sai fatan alkhairi.
Abin da shugaban karamar hukuma yake yi a karamar hukuma, muna jin daɗi. Muna addu'an Allah ya ƙara masa kofofin yin wannan abubuwa.
Kun ji saƙon Bambi, 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun Kwamarar Gaji gwagwar zan tafiya. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar Bala na A'i, ba mugu ne ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ye, in ji Bambi za ku zaɓi ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
In har za ka yi empowerment na naira 10,000 10,000 mutum 1000, to mai martaba sarki, domin mu nuna maka godiyarmu, mu ma mun biyo bayan chairman saboda godiya wa gwamna, ko kuma a madadin gwamna, mu ma ministry mu za ta ƙara miliyan 10 akan wannan miliyan 10, domin goma goma da za a ba su ya koma 20 20. 20 ɗin watakila shi zai fi cancanta akan 10. So muna muku fatan alkhairi, muna fata wannan abin da za a bayar, empowerment ɗin nan, ya zamanto ya amfani al'umma gaba ɗaya, ba wai mutanen Dass kawai ba. Ga nan injinan bayi, ga nan kekunan ɗinki, ga nan kasuwa. Allah ya musu albarka. Kai kuma chairman, muna fata wannan abu da kai ya zamanto ƙofa ce ta ci gabanka a rayuwa, kamar yadda kake ƙoƙarin yin ƙofa wa wasu ci gaba.
Ina ganin wannan abubuwa da ya yi, ya yi abu ne wanda mu ba za mu ji mamaki ba, tunda Allah ya sa yana karɓan shawara a wurin iyayen ƙasa, kuma yana mutunta duk wanda ya kamata ya mutunta. Abinda muke addu'a shine Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa hikima, Allah ya sa ya ci gaba da irin waɗannan abubuwa na alheri.
Gaskiya mai girma gwamna ya yi zaɓe ba zaɓen tumun dare ba. Wasu a shekarun nan da nake gaya maka, tun 91, wallahi an zaɓe su, sun yi, sun dawo, sun sake yi, amma gaskiya in ka tara su ba su taɓa yin irin wannan abu ba. Gaskiyar lamari, in ma sun yi, sun yi wani waje. To gaskiya yanzu wallahi talaka ya yi na farko, ya raba motoci, ya raba babura, gashi wannan ga kuɗaɗe, ga kuma su kekunan ɗinki. Gaskiya muna roƙon mai girma gwamna, yanda ya haska ya ja ya kawo mana shi, muna roƙo in ma ba da a ba su dama a wasu ƙananan hukumomi su yi takara ba, muna roƙo mai girma gwamna, mu ciyaman ɗinmu kenan, insha Allahu Rabbi. Muna kuma godiya wa mai girma gwamna, saboda yanzu ka san waje yayi zafi. To wallahi a wannan ɗin nan kaga na samu rufin asiri wa 'ya'yana suna makaranta, kuma kaga a wannan din shine dan ringa samun kuɗin da zan ringa taimaka musu wajen karatu. To gaskiya muna godiya, muna ƙara godiya mu mai girma gwamna, kuma muna godiya wa ciyaman na riko, shi Dan Adalan Dass.
Mun ji daɗi matuka sosai sosai, don ba mu taɓa samun wani ciyaman da yake ba da ci gaba a Dass kamar wannan ba. Injin markaɗe. Eh, zan je in kafa a gida in fara sana'a, ina markaɗe nan kuɗi da shi, kuma abin ci gaba ne sosai, na samu sana'a kenan. Ina masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya fi haka, Allah ya buɗa masa arziki mai albarka 100%, saboda mai yi ne kuma yana ƙoƙari, yana yi ma al'umman Dass.
Ni na samu injin ban ruwa, kuma yana ƙoƙarin, insha Allah za a yi abin da ya dace. Insha Allah ina addu'a Allah ya kawo silan arziki na. Insha Allah zai kawo mun sabon al'amura da yawa ma wanda na kamar kaga za a yi noman rani, ina masara, ina yin albasa, ina yin shambo hakan nan, duk in Allah da za a ci arziki da shi.
Fatan da nake masa, Allah ya maimaita masa wannan kujera, Allah ya sa mu ci gaba har ya bayyana Mahdi.
Ƙaura ya mana zaɓe wanda dama muna yi kamar mu yi yaya, kamar mu yi yaya mu sa kan ina, sai Ƙaura shi da kansa ya zaba mana yaron nan, ya zaba mana kwamishina, ya zaba mana dan adalan Dass, ya zaba mana dukkan wanda ya kamata a yi da shi. Gashi ya zo Dan Adala, yau abun da ya yi ya raba mu da wanke kasa, ya raba mu da sharan fage muna neman rauno, ya raba mu da talauci, domin keken nan da ya ba, injin nan da ya bani, in har zan kafa tsakanina da Allah, har jikokina sai sun mora idan Allah ya so ya yarda, in muna raye. Saboda haka gwamnan jihar Bauchi, ba abin da za mu gaya masa. Ayyuka gashi ya yi a Dass, ba mu da cewa mu ce za mu iya lissafin abin da Ƙaura ya mana a Dass, a ƙaramin hukumar Dass.
Duk ɗan halal yakan amsa kira a garinsa, kuma tabbas Ɗan Agala ya kai cikakke ɗan halal. Kafin Ɗan Agala ya zo ya yi empowerment, ni kai na woman leader ya rufa min gidana, ya saya min gida, ya biya rufa, ya biya gyara wannan gida a matsayina na woman leader na karamar hukumar Dass. A gaskiya da ana samu ciyamomi a Dass, wallahi tallahi da ba korafi ko da na awa ɗaya karamar
Sunansu Central da na North kuma suna da kallon su. Dan gari za mu yi, mu ba za mu ɗau ɗan gangan.